ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور مهدساتها, وكل مهدسة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na bakwai a karatun Ashifa da muke gabatarwa, littafin Alqadi Iyad bin Musa rahimahullah. Darasinmu na yau yana ɗauke da bayani na biyu akan hasken manzon Allah. Za mu ci gaba da sharhi ne insha Allahu shafi na 23 a wani littafin shafi na 24 game da maganar Alƙadi Iyad da yake cewa وقد سماه الله تعالى في القرآن في غير هذا الموضع. حقيقة الله يا كرا النبي محمد صلى الله عليه وسلم a cikin Alƙur'ani ba a wannan gurin ba, yana nufin ba a Suratun Nuri ba. Allah ya kira Annabi Muhammad a cikin Alƙur'ani da nuran, cewa haske ne na ɗaya. Na biyu, wa sirajan munira, kuma Allah ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa fitila ce mai haskakawa. Wannan ya taho a Suratul Ma'ida aya ta 15, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qad ja'akum minallahi nurun, haƙiƙa wani haske ya zo muku daga wajen Allah. Daga wannan ya tabbatar Annabi Muhammad haske ne. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Sannan aya ta 45 ta Suratul Ahzab, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi. A ƙarshe sai Allah maɗaukaki ya ce wa sirajan munira. Kaga wannan ayar kai tsaye Allah yana magana ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Inna arsalnaka, lalle mun aike ka. A ƙarshe sai Allah ya ce abin da ya sa muka aike ka, wato aiken da Allah Maɗaukaki ya yi gare ka, ka yi kiran mutane zuwa ga Allah da izinin shi Allah, wasu rajan munira, kuma ka zama fitila mai haskakawa. Saboda ka duk malaman sunna sun tabbatar da cewa Annabi Muhammad haske ne, babu shakka. Min Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya kira manzon Allah da cewa nurun, Annabi sallallahu alaihi wasallam haske ne. To sai dai wani irin haske? Wannan shine bayanin da za mu gabatar kafin mu ci gaba da karanta littafi, saboda kada a yi kuskure na fahimtar maganar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wane irin haske ake nufi? Inda Allah Maɗaukaki ya ce qad ja'akum minallahi nurun, haƙiƙa wani haske ya zo muku daga wajen Allah. Duk wanda ya karanta Alƙur'ani ya tabbatar manzon Allah haske ne, amma wani irin haske?
Don haka ya zama dole mu san abubuwa guda uku. Dole ne. Na farkonsu, dole ne musulmi ya yarda cewa asalin halittar Annabi Muhammad ba haske ba ne. Asalin halittar manzon Allah, wato abin nufi, shi Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicci Annabi Muhammad bai halicce shi daga haske ba. Dole ne musulmi ya gaskanta wannan. Bayani ya gabata wanda ya zo a Fatawar Lajina a mujallar na farko, shafi na 464. Duk inda ka ji an ce Annabi Muhammad asalin halittansa haske ne, hazal qawlu batilun, wannan magana ba gaskiya ba ce. Me yasa? Munafin linususil Qur'ani was sunna, saboda wannan yana karo da ayoyin Alqur'ani da kuma sunnar Manzon Allah. Idan ka dubi Alqur'ani, za ka taras da wajaje guda biyu. Akwai gurare biyu waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni ga annabi shi kansa. Na farkonsu shine Suratul Kahfi, aya ta 110, wanda ya zo a ƙarshen Suratul Kahfi. Idan ka dubi wannan aya ka karanta ta da kyau, za ka tarar da cewa umarni Allah yake ma Annabi Muhammad. Allah ya ce ma annabi, "Ƙul innama ana basharun mislukum." Ka gaya musu, ni fa mutum ne kawai kamar ku. Kaga wannan kalma ta cewa ka gaya musu ya zama umarnin Allah ga Annabi Muhammad. Shi kuma manzon Allah ba mai saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala ba ne. Allah ya ce masa ka gaya musu ni fa mutum ne kawai, kuma ba a tsaya haka ba, sai da Allah ya ce ka gaya musu mislukum, kamar ku. Idan aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar mu, to kaga mu dai asalinmu ba haske ba ne. Asalin halittar mutane jinsi ne, zuriya ce ta Annabi Adam alaihi salam. Annabi Adam kuma fa, mai asalin halittarsa? Ƙasa ne. To idan ku aka ce annabi ya gaya mana cewa shi mutum ne kamar mu, kaga yana gwada cewa asalin halittarsa ma kamar mu ce. Domin idan akwai bambanci, babu shakka Allah Tabaraka wa ta'ala zai faɗa. To sai Allah ya ce bambancin Annabi Muhammad da mu, yuha ilayya, ni an mun wahayi. Wannan wahayi shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama manzon Allah. Wannan guri guda kenan. Wuri na biyu a cikin Alkur'ani shine Suratu Fussilat, aya ta 6 zuwa aya ta 8. Allah ya ce, "Ƙul, ka gaya musu, innama ana basharun mislukum, ni fa mutum ne kawai kamar ku." Kaga yadda Allah maɗaukake masa umarni a Suratul Kahfi, haka nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi umarni ga Annabi Muhammad a Suratu Fussilat, yana cewa annama ilahukum ilahun wahid fastaqimu ilaihi wastaghfiru wa wailul lil mushrikin alladhina la yu'tuna zakata wa hum bil akhirati hum kafirun. Kuma ba wai Annabi Muhammad shi kadai ba, a Suratu Ibrahim aya ta 11 Allah ya tabbatar duka manzanninsa sun faɗi wannan, ba wai annabi kadai ba. Qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mislukum. Manzanni suka ce mu ba komai ba ne face mutane kamar ku, walakin Allah yamunnu ala man yasha'u min ibadihi. Amma ko a cikin mutane darajar ba ɗaya bace, saboda ka mu an mana wata falala, Allah ya mana wata kyauta. Dama Allah yakan ware wanda ya so a cikin bayansa ya masa kyauta. To sai Allah ya yi kyauta ga manzanni, ya ba su saƙo, wannan shi ya ba su daraja sama da sauran mutane. To idan ko Allah zai faɗi waɗannan a cikin Alƙur'ani, kaga ba a samun tufka da warwara a cikin maganar Allah. Ba za a samu maganar annabi ta saba ma wannan ba. Kaga wannan ya zo cikin Alƙur'ani kenan. Allah ya tabbatar Annabi Muhammad mutum ne kamar mutane. Yanda dan da kamar ma ya ce mutum kaɗai ya tsaya, to sai a ce ai mai yiwuwa halittarsa daban ce. Sai Allah ya ce inna ma ana basharun mislukum. Ga duk mai hankali ya san wannan ya kore a samu Asalin halittar manzon Allah saɓanin jinsi na ɗan adam. To wannan daga Alƙur'ani kenan. Saboda haka yasa malamai suka ce idan ka ce asalin halittar manzon Allah daga haske ne, to babu shakka ka saba ma ayar Alƙur'ani ƙarara, kuma ka saba ma hadisan manzon Allah. Don kaga Allah ya annabi umarni ka gaya musu, to annabi ya gaya mana. Za ka ce annabi ya faɗa mana? Ƙwarai kuwa, annabi ya faɗa mana cikin hadisai da yawa. Zan ba da misali da wasu. Na ɗaya, akwai hadisin Yazid bin Hayyan at-Taimi al-Kufi, wani tabi'i. Shi wannan ya ce in talaktu ana wa Hussein bin Sabra wa Umar bin Muslim, da ni da wani tabi'i da ake kiransa Hussein bin Sabra da kuma wani da ake kiransa Umar bin Muslim, wasu malamai ne guda uku a cikin tabi'ai. Ya ce muka haɗu sai muka tafi wajen sahabin Annabi Muhammad, shi ne Zaid bin Arqam al-Ansari. Zaid bin Arqam al-Ansari. Wannan kenan bayan rasuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Waɗannan tabi'ai mutum uku suka je wajen wannan sahabi. Falamma jalasna ilaihi, a lokacin da muka zauna da shi, sai ɗaya daga cikinmu shine Hussein bin Sabra, sai ya ce masa: laqad laqita ya Zaidu khairan kasira, ya kai Zaidu, wallahi ka haɗu da alkhairi mai yawa. In ji wannan tabi'i. Me yasa ya ce ya haɗu da alkhairi mai yawa? Sai ya ce ra'aita Rasulallah wa sami'ta hadisahu, ka ga annabi kuma ka ji maganarsa, wa gazauta ma'ahu, har ma ka yi yaƙi tare da shi, wa sallaita khalfahu, ka yi sallah a bayan shi. Ya ce kai, laqad laqita ya Zaidu khairan kasira, ya kai Zaidu bin, ya ce masa ya kai Zaidu bin Arqam, wallahi ka haɗu da alkhairi mai yawa. Babu shakka gaskiya ne, mutumin da ya ga manzon Allah, ya ji maganar manzon Allah, ya yaƙi tare da manzon Allah, ya yi sallah a bayan manzon Allah, hakika ya gamu da alkhairi mai yawa in ya dace da rahamar Allah. Saboda ko zamanin annabi akwai munafikai, to don haka yasa sai wanda ya dace da rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. To Zaid bin Arqam yana cikin waɗanda babu shakka sun samu yabo na Annabi Muhammad. Baya cikin waɗanda ake danganta su da munafinci, yana cikin waɗanda suka ci gaba da karantar da sunnar annabi a bayan rasuwar shi. Sai Zaid bin Arqam ya ce masa: yabna akhi, ya ce ya kai ɗan uwana. Bayan sauraronsa yana cewa: haddisna ya Zaidu ma sami'ta min rasulillah, abinda muke so da kai, tunda mu ba mu ga annabi ba, ba mu ji maganar manzon Allah ba kai tsaye, ka ba mu labarin abin da ka ji annabi ya faɗa. Sai shi Zaid bin Arqam ya ce: wallahi laqad kabirat sinni, shekaruna sun yi yawa a yanzu, wa qaduma ahdi, rabona da annabi an daɗe saboda rasuwar manzon Allah. Yana daga cikin waɗanda sun rasu a baya-baya, wato a ƙarshen sahabban Annabi Muhammad. Zaid bin Arqam ya yi tsawon rai, shine yake cewa kaga dai na tsufa, domin galibi idan mutum ya samu shekaru na tsufa yana samun jarabawa ta mantuwa, za a samu mantuwa a tare da shi, wannan alkawarin Allah ne. Sai ce wa qaduma ahdi, kuma gashi rabona da annabi an daɗe, wa nasitu ba'd alladhi kuntu a'i min rasulillah, da yawa abubuwan da na haddace su daga manzon Allah yanzu na manta. Fama haddastukum faqbalu, saboda haka abin da na faɗa muku a yanzu ku karɓa, wa mala, abin da kuka ji ban faɗa ba ku yi haƙuri, mai yawa na manta. Wala tukallifuni, kar ku dage akan sai na gaya muku, iya abin da na faɗa shi zan iya faɗa. Sai ce to akwai lokaci, qama Rasulullahi yawman fina khatiban, bayan an yi hajjin bankwana kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ana dawowa Madina, akwai wani rafi, wani kogi da ake kiransa Hummu, yana tsakanin Makka da Madina. A lokacin da aka iso wannan kogi, da yake Allah Ya nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarshen rayuwarsa ta zo. Allah ya nuna ma Annabi ya kusa rasuwa. Saboda haka tun daga aikin hajji Annabi yake taima sahabbai ishara akan cewar ta yiwu ba zan kai baɗi da rai ba. Ya yi ta musu ishara, ya dinga yin huɗu ba akai akai. Saboda me? Saboda su riƙe maganganunsa, ya zama tamfar wasiya ce. To lokacin da aka iso wannan kogi tsakanin Makka da Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya huɗu ga sahabbai, fahamidallah wa asna alai wa wa'adha wa zakara. Annabi yayi yabo ga Allah, yayi godiya gare shi. Manzon Allah ya musu wa'azi, ya tunatar da su game da al'amarin addini. Sun makala, sai Annabi ya ce, amma ba'du, bayan haka, ayyuhan nasu, ala ala ayyuhan nasu, ya ku mutane, fa inna ma ana basharun, ni fa mutum ne, in ji manzon Allah. Ya ku mutane, fa inna ma ana basharun, ni fa mutum ne kawai. Tunda ni mutum ne, yushiku an ya atira rasulu rabbi, nan kusa ɗan saƙon Allah zai zo gare ni, yana son ya tafi da ni, fa ujiba di, kuma zan amsa. Kaga Annabi yana gaya musu tunda shi mutum ne, yanda mutane suke mutuwa, shi ma fa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai rasu. Saboda haka yake cewa ni fa mutum ne kawai, don haka ba da dadewa ba ɗan saƙon Allah mahalicci na zai zo gare ni, kuma dan amsa. Wa ana tarikun fikum sakalin, don haka zan bar muku nauyi biyu. Awwaluhuma kitabullah, abu na farko da zan bar muku shine littafin Allah, fihi alhuda wan nur, a cikin littafin Allah akwai shiriya, akwai haske. Allah ka samu iya riko da shi. Fakhudhu bi kitabillah, sai ku yi riko da littafin Allah, wastamsiku bihi, kuma ku damƙe shi. Annabi ya ce ku damƙe shi, kaga bayan ya ce khudhu bihi, ya ce wastamsiku bihi. Wannan yana nuna kar mu yi wasa da Alqur'ani, mu yi riko da Alqur'ani da kyau. Fa hassa ala kitabillahi wa raggaba fi. Zaid ya ce Annabi ya kwadaitar game da riko da littafin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan sai ya ce wa ahlu baiti, kuma zan bar muku iyalan gidana. Uzakkirukumullahu fi ahli baiti, ina tunatar da ku Allah game da su. To Annabi ya dinga maimaitawa sai da ya faɗa sau uku. Uzakkirukumullahu fi ahli baiti, ina tunatar da ku Allah game da iyalan gidana. Uzakkirukumullahu fi ahli baiti, ina tunatar da ku Allah game da iyalan gidana. Kada iyalan manzon Allah su zama su ne kuma abokan gaba ga musulmi. Kaga Allah ya nuna ma Annabi abin da zai same su. Saboda haka Annabi ya dinga gargaɗi ga sahabbansa. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, ya taho ta babin Fada'il Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, shine hadisi na 2408. Kaga wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana musu wasiya, ya tabbatar musu shi mutum ne. Kaga ya bayyana abin da Allah ya ce ya bayyana. Don Allah ya ce masa qul innama ana basharun, ka gaya musu ni fa mutum ne. Sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ala ayyuhan nasu, ya ku mutane, fa innama ana basharun, ni fa mutum ne kawai. Kaga Annabi ya sauke umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala akan shi. Wannan hadisi guda kenan. Hadisi na biyu shine a hadisin Abdullah bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Abdullah bin Mas'ud ya ce salla Rasulullah, akwai lokacin da Annabi ya salla, wannan sallan azhar ne, an zo sallar azhur, falamma sallama, a lokacin da Annabi ya gama sallah, qila lahu, sai aka ce ya Rasulullah, a haddasa fi salati shay'un, shin wata kwaskwarima ta auku ne game da sallah? An gyara yadda an gyara mana sallah yadda muka santa ne, an yi ƙari? Ƙala, sai Annabi ya ce wa ma za ka misa kuka yi wannan tambaya? Shi Annabi bai sani ba, ashe ya yi sallah raka'a biyar, sallan azahar, kaga raka'a huɗu ne. Shi kuma zan Allah ya raka'a biyar kuma duk suna bin shi. Don baka isa Annabi ya yi ƙari ka zauna ba, ba zai yiwu ba. Me yasa? Akwai bambanci tsakanin limanci Annabi da limamanmu.
A yanzu liman in ya ƙara sai mu zauna, saboda mun riga mun san sallah da raka'a huɗu ne. Amma a zamanin annabi ba a sani ba, mai yiwuwa an canza, mai yiwuwa an canza daga raka'a huɗu zuwa biyar, saboda haka ba za ka zauna ba. Da annabi ya ƙara raka'a sai su ma suka miƙe aka ƙara. Da annabi ya sallama suka ce, ya Rasulallah, a haddasa fi salati shay'un, ko dai wani abu ya auku ne game da sallah, an mana gyara, mun san azhar raka'a huɗu ne yanzu ta koma biyar. Annabi bai sani bai ce, ma za ka, me ya faru? Kalu, sai suka ce, sallaita kaza wa kaza, ai kai sallah raka'a kaza da kaza, sai da kai raka'a biyar. Kala, sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce, annabi yana ji, fasana, sai annabi ya juya, ya juya ya lankwasa kafafunsa, rijlaihi, wastaqbala alqibla, ya fuskanci alqibla, fasajada sajdataini, sai annabi ya sujuda guda biyu. Yana yin sujuda guda biyu, thumma sallama, sai yayi sallama. Kaga annabi yayi ba'adi kenan. Summa aqbala alaina bi wajhihi, sannan sai annabi ya sake juyowa, da ya kalle mu sai ya ce, innahu law hadasa fi salati shay'un, da dai wani abu ya auku game da sallah, da an yi gyara, an ba'atukum bihi, ni da kaina zan gaya muku, zan ba ku labari. Da dai an yi gyara, ba sai sun faɗa ba, annabi zai faɗa, saboda annabi bai jinkirta umarnin Allah. Saboda ka inda a ce an ƙara raka'a ma'azahar daga raka'a huɗu ta koma biyar, ba sai sun faɗa ba, annabi zai gaya musu ya ce daga yau azahar ta zama raka'a biyar. Sai ya ce, walakin inna ma ana basharun, sai dai ni fa mutum ne. Kaga karo na biyu kenan. Ni fa mutum ne, an sa kamatan sauna, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa. Fa idza nasitu, idan na manta, fa zakkiruni, sai ku tuna min. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga annabi ya faɗa musu babu abin da ya ɓoye na saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu tawajjuhi nahwa al-qibla haisu kana, hadisin 401, da kuma Sahihu Muslim, babu sahwi fi salati wa sujudi lahu, hadisin 572. A riwayar al-Imam Muslim, wannan riwayar al-Imam Muslim, a riwayar ta al-Imam Bukhari ya ce, innahu law hadasa fi salati shay'un lanabba'atukum, lanabba'atukum. A Sahihu Muslim anba'atukum, wanda duk kalma guda ce. Walakin innama ana basharun mislukum. Kaga nan sai riwayar al-Imam Muslim ta fito da umarnin Allah ƙarara, domin abin da Allah ya ce ma annabi, qul innama ana basharun mislukum. A riwayar al-Imam Bukhari annabi ya ce innama ana basharun, kaga bai kara da mislukum ba. Amma riwayar al-Imam Muslim, innama ana basharun mislukum, ni fa mutum ne kamar ku, an sa kamatan sauna, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa. Fa idza nasitu fadhakkiruni, idan na manta sai ku tunatar da ni. Wannan hadisin muttafaqun alai. Waɗannan hadisai ingantattu ne wanda annabi sallallahu alaihi wasallam tabbas ya faɗi wannan. Kaga kenan mun samu ayar alqur'ani kuma mun samu hadisai daga manzon Allah. To sannan akwai dalili na uku, wannan ya zo ta hadisin Anas bin Malik. Anas yana ba da labarin mahaifiyarsa, ana kiranta Ummu Sulaim, ita ce Ummu Anasin, Allah ya kara musu yarda. To a gidan akwai marainiya, a gidansu Anas, mahaifiyar shi ta ɗauko wata marainiya tana riƙe da ita. Fara'a Rasulullahi yatima, wata rana sai manzon Allah ya ga ita wannan marainiyan ba a gida ba, mai yiwa a waje, annabi sai ya ganta. To da annabi ya ganta sai ce, antihiya, ke ce wance, ke ce wannan? Wato annabi sai ya ga ta girma ita marainiya. Sai annabi ya ce, laqad kabirti, haƙiƙa kin girma, la kabira sinnuki, kada shekarun ki su girma, haƙiƙa kin girma. Sai annabi ya ce, la kabira sinnuki, kada shekarun ki su girma. A marainiya sai ta ruga a guje sai gida. Faraja'at al-yatima ila Ummi Sulaim, marainiyar da ta zo ta samu uwar Anas, ita ce Ummu Sulaim, Tana samun ta tabki, tana ta rusa kuka, kuka take tai. Sai Ummu Sulaim ta ce, malaki ya bunayya, me ya same ki? Faqalatil jariya, sai ita wannan yarinya ta ce, da'a alayya nabiyullah, annabin Allah ya min addu'a, Allah ya kabara sinni, kada shekaru na su girma. Fal'ana, don haka tunda annabi ya yi wannan addu'a, la ya kabaru sinni abadan, na tabbata shekaru na ba za su yi yawa ba, wato ba zan daɗe ba, zan mutu. Ta ce ba yanda za a yi in tsawon rai tunda annabi Muhammad ya mun addu'a kada shekaru na su girma. To Ummu Sulaim sai ta fito musta'jila, tana sauri, taluthu khimaraha, ana sai ce tana ma jan wato hijabinta a ƙasa saboda sauri zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta laqiyat rasulullah, har dai ta haɗu da manzon Allah. Fa qala laha rasulullah, sai manzon Allah ya ce, ah, malaki ya Ummu Sulaim, malaki ya Ummu Sulaim, me ya kawo ki da sauri? Fa qala, sai ta ce, ya nabi Allah, ad'auta ala yatimi, ya annabin Allah, ko dai kayi addu'a ga marainiya ta ne? Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa ma za ki ya Ummu Sulaim, me dalilin wannan tambaya? Qala, sai ta ce, za'amat annaka da'auta, yarinya ta zo gida tana riya cewa kai ka mata addu'a Allah ya kabara sinnuha, kada shekarunta su girma. Fadahika rasulullah, sai manzon Allah ya fashe da dariya. Kaga ita yarinya da ta ji wannan addu'a kuma ta san darajar manzon Allah. Wannan shi ya nuna hatta yara sun san kimar annabi Muhammad. Idan annabi ya maka addu'a, to ba makawa kai ka san wannan addu'a Allah ya karɓa. To annabi yana cewa, ke ce wannan, kin girma, kada shekarun ki su girma. Sai ta ruga gida, kada shekaru su girma, kaga kenan ba za ta daɗe ba, za ta mutu. To tana faɗi sai annabi ya fashe da dariya. Sai manzo Allah ya ce, ya Ummu Sulaim, ya ke Ummu Sulaim, amma ta'lamina, baki sani ba. Wato shi annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fahimci larabci, yaren larabci yana da wani tsari. Tsarinsa kuwa da ka samu akwai wasu maganganu a cikinsa waɗanda wani in ya ji sai ya ɗauka zagi ne, wani in ya ji sai ya ɗauka mummunar addu'a ce. Amma tsarin larabci haka yake, haka larabci ya taho. To annabi sallallahu alaihi wasallam shi ko Allah ya nufa ya kasance balarabe ne, saboda haka dole yayi yaren larabawa. Kuma gashi yaren yana da matsala. Matsalar ita ce akwai maganganun da ke cikin yaren wanda za ka ji ka ɗauka kamar zagi ne, wani kuma ka ji ka ɗauka kamar mummunar addu'a ce, alhali kuma ba haka ba ne. Haka tsarin yaren yake. Don haka za ka ga wani lokaci annabi yakan ce masahabi, sakilatka ummuka, kai kam uwarka ta yi ɓarinka. Kaga in ka ji wannan kalma sai ka ce kamar zagi ne. To tsarin larabci ne, kuma annabi ba larabe ne. To da annabi sallallahu alaihi wasallam ya lura da cewar larabci yana da wannan tsari, shi kuma manzon Allah ne, bakinsa matuƙar ya furta kalma Allah zai karɓa. Don haka idan ma kalmar da ta fito bakin manzon Allah ta zama mummunan addu'a ce, Allah zai karɓa, saboda manzon Allah ne. To da annabi ya ji haka sai ya yi ma Allah sharaɗi, ba tun da ba zai iya canza yare ba. Shi ne sai annabi yake tambayan Ummu Sulaim, ya ce, Ummu Sulaim, amma ta'alami na biki sani ba anna sharti ala rabbi, biki san sharaɗin da nema Allah ba? Anni ishtaratu ala rabbi, to tunda biki sani ba bari gaya miki, na yi ma Allah sharaɗi. Fa qultu, sai na ce ma Allah, inna ma ana basharun, ni fa mutum ne kawai, arda kama yardal basharu, nakan samu yarda, wato nakan samu kwanciyar hankali kamar yadda mutane suke samun kwanciyar hankali, wa aghdibu, kuma nakan fusata, kama yaghdibu bashar, kamar yadda mutane suke fusata. Don haka ya Allah, fa ayyuma ahadin da'autu alaihi, duk sa'ilin da na yi wata addu'a ga ɗan adam min ummati, yana cikin al'ummata, In dai ba munafiki ba ne ko kafiri. Kaga shi yasa annabi ya ce min ummati, duk sa'ilin da wata addu'a ga al'umma ta laisa laha bi ahlin, shi wannan mutumin bai cancanta a masa irin wannan addu'an ba, amma ni na yi. Me yasa annabi ya yi? Saboda tsarin larabci, ba dan ya yi nufi ba. Allah ya sa mu gane. Shine sai annabi ya ce ma Allah, to duk sa'ilin da irin wannan addu'a ta fito, an ya ji'alaha lahu tahuran, Allah ya canza addu'an ya mai da ita tsarkaka ga wannan mutumin, wa zakatan wa qurbatan, wannan addu'a ta zama dalilin kusantar Allah ga mutumin, yuqarribuhu biha minhu yawmal qiyama, wanda a dalilin wannan addu'a da na yi a ranar kiyama mutum sai ya daɗa kusantar Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisin yana sahihul jami', hadisi na 7856. Kaga a cikin wannan hadisin ma annabi ya ce ma Allah, ba ma magana yake da mutane ba, Allah ya yi masharaɗi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masharaɗi, ya ce inna ma ana basharun, ni fa mutum ne ya Allah. Kaga annabi ke gaya ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Kaga annabi ya tabbatar da umarnin Allah gare shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Misali na huɗu, wanda ya zo ta hadisin, an samu hadisan sahabbai daban-daban, sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam game da irin waɗannan kalmomi wanda za ka ɗauka zagi ne ko ka ɗauka mummunar addu'a ce. Shi kuma annabi ba ya yi ta ne da nufi ba, ya yi ta ne saboda tsarin larabci ne. In kuna magana haka sai mutum ya faɗe ta. Shi ko Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓi maganar annabi. Shi yasa take sai annabi ya yi sharaɗi, sai ya dakatar da ɓarnar da addu'arsa za ta iya haifarwa. Sai ya mai da wannan addu'a, ya ce Allah, duk sa'ilin da na yi wata addu'a ga mutum saboda tsarin larabci ba don niyyata ba, wannan addu'ar idan ba ta da kyau kamar da shi ya zama alheri gare shi. Hadisin Abu Huraira ya ce sami'tu Rasulallah ya ƙul, na ji manzon Allah yana cewa, Abu Huraira ya ce na ji manzon Allah yana cewa, Allahumma inna ma Muhammadun basharun, ya Allah, shi fa Muhammadu ɗan adam ne, yaghdabu kama yaghdabul basharu, yana fusata kamar yadda mutane suke fusata. Wa inni qad ittakhadtu indaka ahdan lan tukhlafanihi, na yi alkawari da kai kuma na tabbata ba za ka saba min ba. Allah yake, annabi yake gaya ma Allah, na yi alkawari da kai kuma na tabbatar Allah ba za ka saba min wannan alkawarin ba. Fa ayyuma mu'minun azaituhu, duk sa'ilin da aka samu wani mumini na faɗi magana da ta ɓata masa rai, au sababtuhu, ko na faɗi magana da ya ɗauke ta zagi, au jalattuhu, ko na kai ga dukansa, saboda al'adar larabawa in kana da magana mutum sai ka bugi cinyarsa, al'adar larabawa ne, ko kana magana da mutum ka bugi kafaɗarsa, suna yin haka. To kaga in ya buga wani lokaci mutum zai ji zafi. Shi al'ada ce wanda za a yi saboda a faranta maka rai, amma irin wannan bugu yana iya zama cutarwa ga mutum. Shi sa manzon Allah ya ce duk sa'ilin da na bugi wani saboda al'adar mu ta larabawa, faj'alhu lahu kaffaratan wa qurbatan tuqarribuhu biha ilayka yawm al-qiyamah, kamar da waɗannan abubuwa su zamanto kaffara ga shi wannan mutumin, kuma ya zama dalilin kusancinsa gare ka a ranar kiyama. Wannan lafazin al-Imam Muslim kenan, yana babu nahyi an la'ani dawabi wa gairiha, hadisi na 2601. Akwai lafazin da ya zo a sahihu Muslim, Allahumma fa ayyuma abdin mu'minin sababtuhu, ya Allah, duk sa'ilin da aka samu wani bawa mumini na faɗa masa magana sai ya ɗauke ta a matsayin zagi, faj'al zalika lahu qurbatan ilayka yawmal qiyama, ka sa wannan magana ta zama dalilin kusancinsa gare ka a ranar tashin kiyama. Al-Imam Muslim ya kawo hadisan a jere, hadisi na 2601 zuwa 2602. Al-Imam Nawawi ya yi sharhi game da wannan hadisin, ya ce inna ma waƙa min sabbihi wa du'a'ihi, duk sa'ilin da ka ji annabi ya faɗi wata magana kamar zagi, ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a, ka ji addu'ar ba ta dace ba, wa nahwihi, Laisa bi maqsudin, annabi ba wai da nufi yayi ba, bal huwa mimma jarat bihi adatul arabi. Wannan yana daga cikin abin da al'adar Larabawa take gudana a kai, tunda shi annabi sallallahu alaihi wasallam balarabe ne. Fi wasli kalamiha bila niyyatin, Larabawa sukan hada magana ba tare da mutum yayi niyyata ba, sai ka ji mutum ya faɗi wata magana, maganar kuma kai sai ka ɗauke ta kamar zagi, alhali ba zagi ba ne. Kuma wani lokaci mutum sai ya faɗi wata magana sai ka ji ta kamar mummunan addu'a, alhali al'ada su ce. To haka in ka dubi Aunul Ma'bud, sharhin Sunan Abi Dawud, Sheikh Muhammad Al-Azim Abadi yana mujalla na 12 shafin 271 ya ce al-ma'ana inna ma waqa'a min sabbihi wa du'a'ihi ala ahadin. In ma kaji wata kalma ta fito daga bakin annabi mai kamar zagi, ko kuwa kaji wata kalma ta fito daga bakin annabi mai kamar addu'a akan wanda bai dace ba, to wannan al'ada ce ta Larabawa. Yace laisa bi maqsudin, ba wai asali manufar annabi ba ne. To annabi sallallahu alaihi wasallam da yake ya fi mu ilimi, tuni annabi ya hango, tuni annabi ya hararo haɗarin al'adar Larabawa da kuma matsayinsa na annabci, kuma gashi harshensa yana da daraja a wajen Allah. To da annabi ya ga haka, fakhafa an yi sadifa shay'un min zalika ijaba. Annabi sai ya ji tsoro kada ya faɗi magana a matsayinsa na balarabe sai ya dace da ijabar Allah. Fasa Allah rabbahu, shine take sai manzo Allah ya addu'a, sai ya roki Allah subhanahu wa ragiba ilai. Annabi yayi kwaɗayin Allah ya amshi bukatarsa fi an yaj'ala zalika rahma. Duk sa'ilin da wannan kalma ta fito daga bakin tunda ba zai iya bari ba, ba zai iya bari ba domin balarabe ne, yana mu'amala da Larabawa. To amma annabi sai yayi hikima, sai ya canza wannan, ya maishe shi rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. An yaj'ala dhalika rahmatan wa kaffara wa qurbatan wa tahuran wa ajra. Duk mutumin da annabi ya la'anta, in dai la'antar bata dace da mahalli ba, annabi ya ce Allah ka mayar da wannan la'antar ta zama rahama, ta zama kaffara, ta zama lada, ta zama tsarkaka ga shi wannan musulmi. Amma abin da annabi ke cewa inda min ummati, in dai daga al'ummata ne, ya ce wa inna ma kana ya ƙa'u haza min nadiran, kuma ko a hakan ma abin bai cika faruwa da annabi ba, yana faruwa ne jifa-jifa. Li'annahu lam yakun, saboda kamar yadda bayani ya zo game da siffar annabi an ce lam yakun fahishan wala mutafahisha, shi wala la'anan, shi manzon Allah baya yawaita tsinuwa, sannan kuma maganganu marasa kyau ba sa fita daga bakinsa. Wannan ya dace da al'ada ce ta Larabawa, saboda haka ba a ɗauke ta abu mara kyau ba. Wannan ta sharhin da malaman sunna suka yi ta yi. To misali na biyar shine hadisin Jabir, Allah ya kara masa yarda. Jabir ya ce sami'tu Rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah yana cewa, ya ce na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innama ana basharun, ni fa mutum ne kawai. Kaga waɗannan hadisai da muke karantawa kowanne sai ya kawo wannan kalmar daga bakin manzon Allah. Wa inni ishtarattu ala rabbi, kuma na yi ma Allah sharadi, ayya abdin minal muslimin, duk sa'ilin da aka samu wani bawan Allah a cikin musulmai, sababtuhu, na faɗi magana da ya ɗauke ta zagi, an yakuna zalika lahu zakatan wa ajran, Allah ya mai da shi ya zama zakka, tsarkaka ga shi wannan musulmi, kuma ya zama daɗin lada gare shi. Wannan ma hadisin yana Sahihu Muslim. Al-Imamu Muslim ya jera su a jere, yana babi guda, shine babu nahyi al-la'ni dawabi wa ghairiha. Hadisin Jabir shine hadisi na 2602. Misali na shida shine hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma inni ittakhadhtu, Allahumma ittakhadha, Allahumma attakhidhu indaka ahdan tu'addihi yawm al-qiyamati ilayya.
Ya Allah, na yi alkawari da kai, in ji Annabi Muhammad, na yi alkawari da kai kuma na son alkawarin nan ka mayar min da shi a ƙiyama. Annabi ya gaya ma Allah, na yi alkawari da kai, wannan alkawari ina son a ranar ƙiyama ka mayar min da shi. Innaka la tukhliful mi'ad, na tabbata kai baka saba alkawari, baka saba alkawura. Sai ce alkawarin shine fa inna ma ana basharun, ni fa mutum ne. Fa ayyul muslimin adaituhu, duk sa'ilin da aka samu wani musulmi na yi wani abin da ya cutar da shi, aw shatamtuhu, ko na faɗi wata kalma da ya ɗauke ta zagi, aw darabtuhu, ko na dake shi saboda al'adarmu ta yin magana sai ya ji zafi, faj'alha lahu salatan, kame da wannan abin da na yi ya zamanto tsarkaka gare shi, waj'al, kame da shi ya zama tamfar addu'a ce, waj'alha lahu zakatan wa qurbatan tuqarribuhu biha ilayka yawm al-qiyamah, wanda sai ya zama daidai da irin hadisin da duk muka karanta. Hadisin yana kitabun Musannaf Ibn Abi Shayba da Musnad al-Imam Abi Shayba. Ibn Abi Shayba yana mujallal na 7 shafin 89. Dalili na bakwai shine hadisin Salman al-Farisi. Salman al-Farisi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, min waladi Adama ana. To kaga wannan ma ya fito da maganan a fili. Min waladi Adama ana, Annabi ya ce ni dan Adam ne. Fa ayyu abdin min ummati la'antu, da saboda haka duk sa'ilin da aka samu wani bawan Allah musulmi na faɗi maganar da ya ɗauka tsinuwa ce, aw sababtuhu, ko kalmar ya ɗauke ta zagi, fi gairi ahliya, ta kai ga na yi addu'a, addu'ar ba ta dace da mahalli ba, faj'alha alaihi salatan, kasa wannan ya zama daɗin tsarkaka gare shi. Hadisin nan na Salman al-Farisi yana Silsilatu Sahiha, hadisin 1758. Kaga wannan riwayar manzon Allah ya ce min waladi Adama ana, ni ina daga cikin ‘yan Adam. Sai dalilin takwas, hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Da kala ala Rasulillahi rajulan, matar Annabi take ba da labari, wata rana wasu mutane biyu suka shigo gidan manzon Allah. To fa kallamahu bi shay'in, suka yi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yake magana suke da manzon Allah, ita Aisha ta ce la adri ma huwa, ban dai san maganar da suke akan meye ba. Fa agadabahu, amma na tabbata sun ɓata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fala'anahuma wa sabbahuma, cikin kalmomi da Annabi ya faɗa musu bisa al'ada sai zama maganar akwai kalma ta tsinuwa, akwai kalma mai kamar zagi. Falamma kharaja, waɗannan mutane sun fita. Qultu, da Annabi ya shigo sai na ce ya Rasulullah, man asaba min alkhairi shay'an ma asabahu hazan. Ai waɗannan mutane biyu ba su samun alkhairi har abada, tunda har ta kai ga kayi maganar da su, magana da baka taɓa yin irinta da wani ba. Kala, sai Annabi ya ce wa ma za ka mai kenan kika ji na faɗa? Kultu, sai na ce la'antahuma wa sababtahuma, cikin maganganunka akwai kalmar da take nuna tsinuwa, kuma akwai kalmar da take nuna kamar zagi. Sai manzon Allah ya ce au awa ma alimti, ashe biki sani ba, ma sharatu ala rabbi, abin da na yi sharadi ga Allah. Kaga kenan maganar da Annabi yayi magana ce ta al'adar Larabawa, yanda aka saba magana, ka faɗi magana, kalmar wani sai ya ɗauke ta a matsayin la'anta ko ya ɗauke ta a matsayin zagi bisa al'adarsu. Da nufi ne Annabi zai ce eh munafikai ne, shi yasa na tsine musu albarka. Amma kaga Annabi ba da nufi ba ne, saboda al'adar Larabawa ne. Sai ya ce mata au ashe biki san sharaɗin da na yi ma Allah ba? Sai Aisha ta ce me sharaɗin? Kultu, sai na ce Allahumma innama ana basharun, ya Allah ka sani ni mutum ne kawai. Fa ayyul muslimina la'antuhu aw sababtu, duk sa'ilin da aka samu wani cikin musulmai na faɗi kalma da ya ɗauke ta tsinuwa ko na faɗi kalmar da ya ɗauke ta zagi, faj'alhu lahu zakatan wa ajran, ka sa ya zama tsarkaka gare shi kuma ka bashi lada saboda wannan kalma. Hadisin Aisha ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 2559. Waɗannan misalai kamar guda takwas kawai suke nuna maka Annabi ya isar da umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala, inda Allah ke cewa qul innama ana basharun, Ka gaya musu ni fa mutum ne kawai. Saboda haka gaskiya manzon Allah ya faɗa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, sahabbansa sun sani, yana cikin hadisai masu ɗimbin yawa. In ka dubi bayanin Muhammad bin Salih al-Uthaymin a littafin Majmu'u Fatawa wa Rasailihi, juz'i na farko, shafi na 62, ya ce amma Muhammad, shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa huwa ka gairihi min al-bashar. Shi annabi Muhammad kamar sauran mutane ne, wato ɗan adam ne. Khuliqa min ma'i abihi, yana da mahaifi, shine Abdullah bin Abdul Muttalib. Abdullah bin Abdul Muttalib, Abdullah bin Abdul Muttalib shine mahaifin manzon Allah. Mahaifiyarsa Aminatu bint Wahab. Aka samu aure a tsakaninsu, ta haife shi. Kaga kenan yadda aka saba haihuwar mutane. Walam yatamayyaz alal bashari, babu ta inda annabi ya bambanta da mutane min haisul khilqa, inda asalin halittarsa ce. Kama kala, kamar da shi da kansa ya faɗa, ba fa hadisi ɗaya ba, ba fa hadisi biyu ba. Kaji hadisai da muka ƙirga ma a yanzu guda takwas, wanda cikinsu akwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud wanda ya faru da shi a lokacin da ya yi sallan azahar raka'a biyar. Manzo Allah yake cewa inna ma ana basharun mislukum, ni fa mutum ne kamar ku. Wannan kalma ta mislukum ta zo a riwayar al-Imam Bukhari. Sai ce an sa kamatan sauna fa idza nasitu fadhakkiruni, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa, in na manta ku tunatar da ni. Shine sai Ibn al-Usaym ya ce fa huwa alaihi salatu wassalam ya atishu, yakan samu kishi kamar yadda mu muke samun kishi, haka nan ya burud, yakan samu matsala ta sanyi, ya ji sanyi yadda ɗan adam yake jin sanyi, wa yusibu har, ko a samu ya ji zafi kamar yadda ɗan adam yake jin zafi, wa yamrab, annabi yakan samu rashin lafiya kamar yadda mutane suke rashin lafiya, kuma kamar yadda mutane suke rasuwa manzon Allah ya rasu. Ai mun karanta hadisin Zaid bin Arqam wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa habbai huɗu baya musu, ni fa mutum ne kamar ku, akwai tsammanin kurkusa ɗan saƙon Allah zai zo gare ni kuma zan amsa mishi. Kaga sai da annabi ya ce ni fa mutum ne kamar ku. Wannan ya nuna cewar yanda mutane suke mutuwa haka shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya karɓi ransa. Fa kullu shay'in ya'tari al-bashariyya min haythu at-tabi'ati al-bashariyya fa innahu ya'tarihi. Duk abin da ka san yana iya samun ɗan adam a matsayinsa na mutum, wallahi yana iya samun annabi sallallahu alaihi wasallam. Lakinnahu, sai dai shi manzon Allah ya bambanta ga sauran mutane ta ina? Bi annahu yuha ilaihi, shi manzon Allah Allah ya masa wahayi, wa annahu ahlul lirrisala. Ba duka mutane ke da daraja irin tashi ba, saboda shi kansa Allah Tabaraka wa ta'ala a suratul an'am aya ta 124 Allah maɗaukaki ya ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Allah ya fi kowa sanin inda yake saka manzanci. Saboda kar ka ɗauka kowane mutum ake ɗauka a bashi manzanci a ina. Allah ya san suwaye suka cancanta a ba su manzanci. Wato idan kaga Allah ya zaɓi mutum ya bashi manzanci, wallahi ba ƙaramin mutum ba ne. Allah da kansa ya faɗa Allahu a'lam haythu yaj'alu risalatahu. Wannan kaɗai ya isa ka gane annabi Muhammad duk da cewar asalin halittar mutum ne, amma darajarsa ta ɗara ta mutane. Allah ya samu gane. To shine in ka dubi fatawar lajina mujalla na 26 shafin 35, malamai suke cewa ma'a hadhihi al-fada'il wal khasa'is al-azima, duk da falala mai yawa, khususiyya daban-daban wanda Allah ya ba mu annabi Muhammad, fa innahu sallallahu alaihi wasallam la yarqa an darajatil bashariyya. Manzon Allah bai bar martaba ta ɗan adam ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan a matsayin mutum. Idan baka yadda da wannan ba, babu shakka za ka tashi da matsala a kiyama. Me yasa? Saboda ka karyata alkur'ani, ka karyata hadisi ba ɗaya ba, ba biyu ba na manzon Allah. To kaga abin da duk zai sa mutum ya karyata alkur'ani da hadisin annabi ba ƙaramin matsala ba ce. Dole ne ka yarda annabi yana da haske, dole ne ka yarda asalin halittansa ba haske ba ne, saboda In ka ɗauki asalin halittar Annabi Muhammad a matsayin haske, to kana warware ayoyin Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah. Daga cikin waɗannan ayoyi na Alƙur'ani, ga aya ta 110 ta Suratul Kahfi: "Qul innama ana basharun mislukum." Allah da kansa ya ce ma Annabi, ka gaya musu, ni fa mutum ne kawai kamar ku. Idan aka ce kamar ku, magana ta ƙare, masalan bi misli, wanda ya nuna asalin halittar manzon Allah halitta ce ta ɗan adam. Shi kansa Annabi a hadisin da muka karanta na Salmanul Farisi, me ya ce? "Min waladi Adama ana", ni ina cikin ‘yan adam. To kaga kenan asalin halittar manzon Allah shine asalin halittar mutane. Wannan dole ne kowane musulmi ya sani, kuma dole ne mu kudurta shi, mu gaskanta Allah, mu gaskanta Annabi Muhammad. Allah ka samu iya. Sai abu na biyu, to gashi Allah ya kira Annabi haske a cikin Alkur'ani, kuma asalin halittar manzon Allah halitta ce ta ɗan adam. Ya za mu yi mu fassara wannan hasken? Sai malamai suka ce ai hasken ba na halitta ba ne. Me ma'anan hasken? Alhidaya. In aka kira Annabi Muhammad haske, ana nufin shiryar Allah. Manzon Allah mai shiryarwa ne. Ga misali wanda zai nuna maka haka. Na ɗaya, a Suratul A'raf aya ta 157, Allah ya kira Alƙur'ani haske. Ka ɗauki Alƙur'anin da yake gabanka a yanzu, shin yana haske? Yana haske ko baya yi? Baya haske ko? Amma Allah ya kira shi haske. Misali, bari mu karanta: "Falladina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu." Sun bi hasken da aka saukar tare da Annabi Muhammad. Allah ya ce waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammad, wa azzaruhu, mutanen da suka girmama manzon Allah, wa nasaruhu, waɗanda suka ba ma Annabi taimako, wattaba'un nuran ladhi unzila ma'ahu, waɗanda suka bi hasken da aka saukar tare da manzon Allah. Kaga wani haske aka saukar tare da Annabi? Shine Alqur'ani. Waɗanda suka bi wannan hasken, sai Allah ya ce ulaika humul muflihuna, waɗannan su ne masu tsira. To in ka ɗauki Alqur'ani, yana haske? Ai baya haske ko? To idan me yasa Allah ya kira shi haske? Saboda Alqur'ani shiriya ne, Annabi Muhammad shiriya ne. Alqur'ani yana shiryar da mutane, haka nan kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana shiryar da mutane. To akwai misali kuma har yanzu, Allah ya kira hujja da sunan haske, wanda ya zo a Suratul Ma'ida: "Inna anzalna Taurata fiha hudan wa nurun." Mun saukar da Attaura, a cikin Attaura akwai shiriya, akwai haske. Kaga kenan kamar da Allah ya kira Alqur'ani haske, haka Allah ya kira Attaura haske. Wannan hasken yana nufin hujjoji. Akwai shiriya, sai ce akwai haske. Hasken hujjoji, akwai hujjojin da suke tabbatar ma akwai Allah, suke tabbatar da gaskiyar Annabi Musa alaihi salam. Sai Allah ya ce yahkumu biha annabiyyun alladhina aslamu lil ladhina hadu. Saboda haka yasa annabawa da Allah ya dinga turo mu Banu Isra'il, saboda littafin Attaura da Allah ya ba mu Annabi Musa, ba Annabi Musa kaɗai ya aiki da shi ba. Annabawan da suka zo bayan Annabi Musa, kowane annabi ya zo sai ya yi aiki da littafin Attaura. Yana aiki da littafin Attaura gawa ga musulmai, lilladina hadu, waɗanda suka zama wato banu Yahudawa, war rabbaniyuna wal ahbar bima stuhfizu min kitabillah. Kaga a nan da Allah madaukake ya kira Attaura, cikin Attaura akwai haske. In ka ɗauki littafin Attaura ba za ka ga hasken ba. Me Allah yake nufi? Akwai hujjoji. Ashe hujja haske ne, saboda a dalilin hujja mutum yana samun shiriyar Allah. Sannan kuma Allah ya siffanta imani, shi ma haske ne. Wannan ya zo a Suratul Tauba aya ta 32, kamar irin wannan ayan ta zo a Suratul Safi aya ta 8. Yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim, suna ƙoƙarin su bishe hasken Allah da bakunansu. Allah ya ce kafirai suna ta ƙoƙari sai sun hure hasken Allah. Yanzu a duniya ka taɓa ganin kafirin da yake ƙoƙarin hure haske?
Ai ba hasken Allah yake nufi ba. Me Allah yake nufi? Imani. Kafiri kullum ƙoƙarinsa ya raba musulmi da imani. Sai Allah ya ce wannan imanin haske ne, saboda haka yana ta ƙoƙarin ya hura hasken. Wa ya aballahu, shi kuma Allah ya ƙi, illa an yutimma nurahu, sai ya cika haskensa, walau karihal kafirun, ko da kafirai sun ƙi. A suratu Safi aya ta 8, yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafiruna. Ashe kaga idan Allah ya ce haske a cikin Alkur'ani, kar ka ɗauka haske na zahiri wanda ɗan adam yake iya gani da idonsa. Don haka idan aka kira Annabi Muhammad haske a cikin Alkur'ani, me ake nufi? Ana nufin shiriya, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam mai shiryarwa ne. Ai in ka lura duk duniya, duk inda musulmi yake, ya aka yi zama musulmi? Ta dalilin shiriyar manzon Allah. Saboda haka shi yasa sai Allah ya kira Annabi Muhammad haske ne. Duk inda musulunci ya shiga a duniya ta dalilin Annabi Muhammad ne. Shi yasa Allah ya kira shi da haske. Ba za ka taɓa samun mutum guda wanda da'awarsa ta yi albarka irin ta manzon Allah ba. Hatta annabawa, babu wani annabin da yake da al'umma kamar Annabi Muhammad. Har ma manzon Allah yana cewa in aka tashi a lahira aka ce a shiga aljanna, to wallahi rabin 'yan aljanna al'ummar Annabi Muhammad ne. Sahabbai suna kabbara, sai manzon Allah ya ce ai akasarin 'yan aljanna al'ummar Annabi Muhammad ne. Saboda annabawan da suka zo, za ka samu annabi an tura shi ne ga mutanensa su kaɗai. To kaga kuwa ai in jama'an in ma a ce duka sun karɓi da'awarsa, ai kaga masu shiga aljanna ba su da yawa. Shi ko Annabi Muhammad sai Allah ya turo shi ga duniya karkab, bakar fata da farar fata. Ka tuna yau shekara 1400 kuma har yanzu musulman karuwa suke kuma musulunta ake. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai bayani na ƙarshe game da hasken Annabi Muhammad. Mun gabatar da bayani akan na ɗaya, dole ka yarda cewa asalin halittar manzon Allah ɗan adam ne. Na biyu, abin da Allah yake nufi da haske shine hasken shiriya. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya tabbatar mai shiryar da mutane ne, saboda haka yasa Allah ya kamanta shi da haske. Kamar yadda Allah ya siffanta Alƙur'ani da haske, kamar yadda Allah ya siffanta imani da haske, haka nan Allah ya siffanta hujja da haske, wanda duk yana cikin Alƙur'ani. Sai abu na uku shine na ƙarshe game da suran Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu shakka akwai haske. Surar manzon Allah asalin halittansa mutum ne, amma kuma kamar da Allah ya ce mar haske, surarsa in ka gan shi yana haske, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda wannan wata karama ce, wata girmamawa ne wanda Allah ya yi ma Annabi Muhammad. Saboda haka wannan hasken sai da ya tabbata a halittar manzon Allah. Ina so jama'a su gane ba asalin halittarsa ce aka yi da haske ba, mu iya bambantawa, amma suran halittarsa ɗin tana haske. Saboda haka za ka ga hadisai da aka samu daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke bayyana haka. Na ɗaya akwai hadisin Ka'ab bin Malik, yuhaddisu hina takallafa an Tabuk. Yana daga cikin mutane uku wasu masu kuɗi waɗanda ba su tafi yaƙin Tabuka ba. Allah ya musu hukunci, aka samu kwanaki 50 ba a mu'amala da su. Daga baya Allah Maɗaukaki ya saukar da ya karɓi tubansu. Ya ce falamma sallamtu ala rasulillah, lokacin da albishir ya iso masa Allah ya saukar da ayoyi an yafe musu, ya taho majalisin Annabi Muhammad, ya ce ina zuwa da na yi sallama, na yi Annabi sallama, wa huwa ya buruku wajhuhu min sururi, sai fuskar manzon Allah tana ƙyalli saboda murna. Sai ya ce wa kana rasulullah, ai shi Annabi ya kasance idza surra, idan yana murna, istanara wajhuhu, sai fuskarsa ta yi haske, fuskar sai kaga ta yi haske, hatta ka annahu qit'atu qamarin, har zaka ga fuskar tana kama da yankin wata saboda haskenta. Kaga wannan wato wata kyauta ce da Allah ya ma Annabi Muhammad.
Ya ce wa kulluna na arifu zalika minhu, ai ba ni kaɗai ba, duk sahabbai mun sani da zaran annabi ya yi murna fuskan sai ta yi wani haske, sai ya kwatanta ta da hasken wata. Wannan hadisi yana sahih Bukhari, babu hadisi Ka'ab bin Malik, yana sahihu Muslim, ma yana hadisu taubati Ka'ab bin Malik wa sahibaihi. Na biyu, Jabir bin Samura, wani mutum ya ce wajhu mislu saifi, yana tambayan Jabir bin Samura da yake bai yi zamani da annabi ba, ya ce shin shi manzon Allah fuskansa tana kama da kyallin takobi? Ƙala sai ya ce la, fuskar manzon Allah ba ta haske kamar takobi, bal kana misla shamsi wal qamari mustadiran. Hasken fuskar manzon Allah yana kama da hasken rana da wata, kuma fuskar manzon Allah ba tsawo take da shi ba, fuskar manzon Allah rawun ne, wato a kewaye ne. Yana gaya ma wannan da yake bai zamani da manzon Allah ba. Hadisin yana sahihu Muslim, shine hadisin 2344, yana sahihul Jami' hadisin 4837. Na uku, Albara'u bin Azib yana siffanta annabi, ya ce kana wajhun nabiyyi, wani ne ya tambaye shi shi ma, shin fuskar annabi mislar saifi tana kama da takobi ta wajen haske? Kaga takobi na haske, amma duk da haka kamar yanda Jabir bin Samura ya faɗa, shi ma Albara'u bin Azib ya ce la, bal mislal qamari, ya ce a'a, kyallin fuskar manzon Allah ba kamar takobi ba ne, kyallin fuskar manzon Allah kamar wata ne. Ashe kaga fuskar tana haske, asali halittar annabi din tana haske. Wannan hadisin yana sahih Bukhari, akwai babi da al-Imam Bukhari ya babi musamman, babu sifatin nabi, sifar annabi sallallahu alaihi wasallam, shine hadisin 3359. Sannan akwai hadisin Abu Huraira, shine mutum na biyar. Abu Huraira ya ce ma ra'aitu shay'an ahsana min rasulillah, ban taba ganin abun da ya kai kyan manzon Allah ba, in ji Abu Huraira. Sai Abu Huraira ya ce ka anna shamsa tajri fi jabhatihi, ya ce kamar rana akan fuskar annabi take gudu saboda tsabar haske. Wannan hadisin ingantacce ne, hadisin Abu Huraira. In ka dubi al-Musnad shine hadisin 8604. Mutum na biyar, wata mata ce daga kabilar Hamdan, aka tambaye ta kin taba haji tare da manzon Allah? Ta ce na taba haji tare da manzon Allah. Sai aka ce shabbihihi, ki kamanta mana annabi mu gani, mu san shi. Kala sai ta ce to shi annabi in kuna so in kamanta muku shi, kalkamari kamar wata ne, in dai haske ne. Lailatal badr, watar ma ba kowace rana ba, sai lokacin da wata ya kai kwana 14, to lokacin ne watan haskensa yake kama da na manzon Allah. Lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu, ban taɓa ganin mutum kafin annabi ba, kuma ban taɓa ganin mutum bayan annabi wanda ya kama da manzon Allah ba. Ashe kaga asalin halittar halitta ce ta ɗan adam, amma kuma wannan hasken yana tare da jikin manzon Allah. Wannan zaka gani Albidayatu wan Nihaya. Mutum na shida, Ar-Rubayyu bintu Mu'awwizin, tace law ra'aitahu la ra'aita shamsa tali'a. Wannan wata sahabiya ce da take garin Madina, tace inda ka taɓa ganin annabi to kai kanka zaka ce eh ga rana na bullowa. Akwai matar da annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya hijira da shi da sayyidina Abubakar za su iso Madina, suka sauka a wurinta. To wannan matar ana kiranta Ummu Ma'bad, tana da labari mai tsawo. Lokacin da mijinta ya dawo gida, a lokacin shi kuma annabi ya riga ya wuce da sayyidina Abubakar, take ba shi labari, kai na ga wani mutum da nake tsammanin Muhammad ne da ake neman shi, kuma lallai na ga mutum mai gaskiya. Sai mijin yana ce mata sifihili, ki siffanta min shi ya Umma Ma'badin, mijin kenan, siffanta min wannan mutumin. Kalin sai ta ce ra'aitu rajulan zahiral wada'a, na ga wani mutum wanda haskensa a bayyane yake, ablajal wajhi hasanal khalqi, manzon Allah yana da kyawun halitta. Wato shi ba sai an gaya maka ba, duk inda taro yake idan annabi na gurin da ka gan shi ka ga manzon Allah, kai ka sani. Wannan yana littafin tarihi na Usdul Gaba, Mujallar na farko shafin 377, Kitabul Isaba yana mujallar na bakwai shafin 177, tarihin Ummu Ma'bad. Al-Imam al-Baghawi yana cewa turidu mashriqal wajhi mudhi'u, wato tana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam fuskar sa na kyalli, fuskar manzon Allah tana da wani haske na musamman. Mutum na bakwai shine Anas bin Malik al-Ansari. Inna Ababakarin kana yusalli lahum fi waj'in nabi, ya ce a lokacin da manzon Allah ba shi da lafiya, ciwon ajali, waye liman? Sayyidina Abubakar. Alladhi tuwfiya fi, wannan jinyar da annabi ya rasu bai tashi ba sallallahu alaihi wasallam. Hatta idza kana yawmul isnain, ranar Litinin, kaga ranar da za a karɓi ran annabi, wa hum sufufun fi salati, ga sahabbai sun yi sahu a masallaci, ga sayyidina Abubakar yana ba su sallah. Fa kashafa annabi sitar al-hujra, sai manzon Allah ya buɗe labule. Yanzuru ilaina, Anas ya ce sai annabi ya kalle mu, wa huwa qa'imun, yana tsaye, kuma ranan Allah zai karɓi ransa. Ka anna wajhahu waraqa mushafin, kamar fuskar annabi warka ce ta alqur'ani, wato kamar faran warka. Manzon Allah yana ya buɗe labule ya kalle mu, ga fuskar ta yi fara ƙal. Sun tabassama, sai annabi ya yi murmushi, ya haku yana dariya. Fa hamamna an naftatina min alfarahi bi ru'yatin nabi, gaba ɗaya masallacin kowa sai koma kallon fuskar manzon Allah. Wato ganin fuskar manzon Allah sai ta nemi ta zama fitina gare su game da sallah, saboda suna neman su bar sallah su koma ganin annabi. Fa nakasa Abubakar, sai na Abubakar da ya ji yanda jama'a masallaci sahu a bayansa, ya ji alamar wani babban abu ya faru, to sai na Abubakar ya fara tafiya da baya da baya ala aqibaihi li yasila saf, saboda ya isa ga sahun farko. Wa dhanna anna nabiyya kharija ila salati, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kharijun ila salati, ya ɗauka annabi zai fito ya ba da sallah ne. Fa ashara ila annabi, sai annabi ya mana ishara da hannunsa, an atimmu salatakum, annabi ya ce ku cika sallanku. Wa arkhas sitra, sai annabi ya sake labule, ba su sake ganin fuskar manzon Allah ba. Fatuwfiya min yawmihi, a ranan Allah ya karɓi ransa. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, babu ahlul ilmi wal fadli ahqqu bil imama, hadisi na 648. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.